Babban sirri ne wannan, kada ku yi wasa da shi, sirri ne na sunayen Allah. Akwai waɗansu sunaye a cikin Ayatul Kursiyu, sunaye guda biyar. Su ne Allahu, Alhayyu, Alƙayyimu, Al'aliyu, Al'azimu. Allahu, Alhayyu, Alƙayyimu, Al'aliyu, Al'azimu. Wannan sunaye yanda ake amfani da su shine, ka tashi kai samu kai sallar nafila raka'a biyu. Bayan ka yi sallar nafila raka'a biyu, ka yi sallama, sai kai me? Sai kai salatin Annabi, kai istighfari, kai hailala. Sai ka karanta Allahu Alhayyu Alqayyimu Al'aliyu Al'azimu kafa 313. Bayan ka karanta, sai ka roki Allah buƙatarka. Duk buƙatar da kake buƙatar, Ubangiji Allah ya biya maka, duk ƙarfinta, duk nauyinta. In kayi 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 baka sa biyan buƙata ba, wallahi in dai kai wannan, in dai har ka zauna kai wannan sunayen Allah guda biyar na cikin Ayatul Kursi, wallahi sai buƙata ta biya. Sai dai idan kana da me, kana da laifi a wurin Allah. Bayan ka karanta guda 313, sannan sai ka faɗi buƙatar ka. Bayan ka gama faɗar buƙatar taka, sai ka ƙara cewa, sai ƙara yin salatin manzon Allah, sai ka yi istighfari, sai ka yi hailala. San samu idan za ka yi salatin manzon Allah, ka yi guda 100, in za ka yi istighfari, ka yi 100, in za ka yi hailala, ka yi 100. Wannan shine buɗewa da rufewa. Ku gane cewa shi buɗewa da rufewa amfaninsa shine Ubangiji sai ya fi karɓar wannan aikin da kuka yi, ko in ce roƙon da kuka yi, kun haɗa da me? Kun yi roƙo ne, misali kana neman Allah ya biya maka buƙata, ka kai kamun ƙafa da manzon Allah. Shine amfanin wannan buɗewar da rufewa da salatin Annabi da istighfari da hailala. To idan wannan bidiyon ya burge kai, kai liking, kai sharing zuwa group ɗin group biyar. Bayan nan kai mai kai kuma da salatin manzon Allah. Barka da Juma'a. Wannan saƙon barka da Juma'a ne. Sunana Nawas Sharif.